Ya biya bukatansa, falyu'ajjil ila ahli, to ya gaggauta tafiya zuwa wurin iyalinsa, wato ya gaggauta komawa. Abin da yake nufi a nan shine, wato idan mutum yana kan tafiya, bukatarsa ta biya na tafiya, to kar ya dinga tsaye-tsaye a hanya. In yana da iyali, yana son komawa ga iyalinsa, to ya zama ya gaggauta tafiya zuwa ga iyalinsa. Qit'atun min al'azab a nan ba ana nufin cewa wato tafiya ita kanta ko ana hana tafiya ba ne. A kawai abin da ake nufi dai, tafiya tana kunshe da wahalhalu, kuma komin matsayin mutum, wahalan gwargwadon matsayinsa ne. Wato ko a me mutum zai yi tafiya, wanda zai yi tafiya a sama shi ma zai gamu da wahalhalun tafiya gwargwadon matsayinsa, wanda zai yi tafiya a ƙasa zai gamu da wahalhalun tafiya gwargwadon matsayinsa. Kowa gwargwadon irin matsayinsa, gwargwadon irin wahalan da tafiyansa za ta kunsa. To tafiya dai yanki ne na azaba, yana hana wa ɗayanku, wato cewa yana hana abincinsa da abin shansa ba yana nufin yana hana shi samun abinci da abin sha ba. Wato yana hana shi ya ci abinci cikin natsuwa da kwanciyar hankali yadda ya kamata, ko ya sha abin sha cikin natsuwa da kwanciyar hankali yadda ya kamata. Wato yana hana tamam ɗin abinci da abin sha, yana hana shi samun isasshen bacci. Kuma dai wannan duk bayyananne ne, ko a me kake tafiya, ko a wani irin class ne dai akwai wannan dai, sai ka gamu da waɗannan jarabobin. To idan ɗayan ku buƙatarsa ta biya, to ya gaggauta ya koma wajen iyalinsa. Babul musafir idza jadda bihi sayru yu'ajjilu ila ahli. A wannan babin yana magana kan matafiyi idan tafiyarsa ta riga ta kankama, to ya gaggauta isa zuwa ga wajen iyalinsa. Wato in ya riga ya kama tafiya, to ya zama ya gaggauta ya koma wajen iyali, wato ya koma gida, saboda safar qit'atun min al'adab. Wannan hadisin na safar qit'atun min al'adab, dukkan hanyoyinsa suna kewayawa akan Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. حدثنا سعيد بن أبي مريم أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد بن أسلم عن أبيه قال كنت مع عبد الله بن Cewa a Safiya bintu Abi Ubaid, wato iyalinsa, a iyalin shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, tana cikin hali na rashin lafiya. Abu Ubaid sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ake cewa Muhtarul Kazzab. To Muhtarul Kazzab ɗin nan wani wanda ake cewa yayi da'awan annabci, ko da yake wasu sun ce a dai yayi da'awan mala'ika yana zuwan masa, da maganganu dai da yawa. Yayi yaƙe-yaƙe da watan duk da Sayyidina Mus'ab ibn Zubair. To har dai a ƙarshe aka kashe shi. Wannan Muhtar al-Kazzab.
A halin da take ciki. To don haka sai ya je ya hau abin hawansa ya gaggauta har lokacin da ashafaq ya ɓuya, watan bai tsaya ya yi sallah a daidai lokacin faɗawar rana ba na magriba. Ya jira kamar yadda dai muka sani a sallan jam'i ga matafiyi, ya jira sai lokacin da shafaq ya faɗa sannan ya sauka. Wannan jam'in jinkirtawa kenan. Kamar yadda muka jam' yana da suwar ko, akwai jam'u takdimin, akwai jam'u sur, akwai jam'u ta'khir. Sai lokacin da shafaq ya ɓace, wato lokacin da isha ta shiga kenan, sai ya sauka ya haɗa magriba da isha'i. Wanda wannan shine mazhaban Malikiya, wato ba a haɗa sallah sai idan jadda bika sairu, sai idan tafiya ta kan kama, wato ko dai kana cikin tafiya ka tsaya ka haɗa ka ci gaba, ko kuma an tashi za a yi tafiyar sai a haɗa a kama hanya. Amma ana zaune kawai waje ɗaya, to ba za a haɗa sallah irin haɗawan matafiya ba. Za a yi kowace sallah a lokacinta, musamman idan ana da sanin cewa za a riski duka sallolin a muhtarinsu. Wato ka san cewa azahar za ta same ka a muhtarinta, la'asar za ta same ka a muhtarinta, to za ka bari ka yi kowace a cikin lokacinta. To amma dai wannan ko a wajen malaman Malikiya din, idan aka haɗa ana zaune din, ana kan tafiya ana zaune din, ba wai sallah ba ta yi ba ne, ta yi, illa dai khilaful aula ne. To bayan ya haɗa yake cewa inni ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza jadda bihi sayru akhara al-maghrib wa jama'a bainahuma. Yace na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan tafiyarsa ta kan kama sai ya jinkirta magriba kuma ya haɗa ta da isha'i, ya yi ta a lokacin atama ɗin nan. Wanda yake kamar yadda muka sani ya danganta, ita magriba a wasu lokuta a shekara tana da lokaci ɗaya ne, wato lokacin da za a idar da ita, daidai lokacin da za a idar da ita ma atma ya riga ya bace, saboda haka lokacin isha shafaq ya riga ya bace, saboda haka lokacin isha'i ya riga ya shiga. Amma duka wannan yana da alaka da gari da wuri da sauransu. Akwai garuruwan da tsakanin magriba da isha za ka iya samun awoyi a wasu usul na sana ɗin, wasu lokuta. Akwai kuma lokutan da tsakanin magriba da isha baya wuce minti 40 ko 35, wato tsakanin faɗawar rana da magibu shafaq. Allahu alam. To dai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar anan yana nuna mana wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi idan jadda bihi sairu, yakan hada magriba da isha'i ya yi su a lokaci ɗaya akan tafiya. Kitabul Muhsari, wato wannan littafin yana magana akan mutumin da wani abu ya tsare shi, mutumin da wani abu ya tsare shi a lokacin a waje za'is said, wato da sakamakon kuma a wanda ya kashe abin farauta yana cikin ihrami, wato wanda aka tsare shi da wani dalilin abubuwan da suke sa a tsare mutum. Tsarewa ko abin da malamai suke ce ma al-ihsar, wasu suna bambantawa, an suka ce al-mahsur shine wanda aka tsare shi da abokin gaba, wato abokin gaba ya tsare shi akan hanya. In suka ce al-muhsar suna nufin wanda wani dalili daban ya tsare shi. Amma dai a asali dai duka al-muhsar ne, wato wanda aka tsare a hanya ya riga ya ɗauki ihrami. Mun sani idan a sharaɗin ihrami na umra da hajji shine idan an ɗauke su dole a cika su, saboda wa atimul hajja wal umrata lillah, dole ne a cika. Amma idan wani dalili, to amma malamai sun yi ta maganganu akan dalilan, sun yi ta maganganu, wato waɗansu dalilai musamman malaman Malikiya sun tsananta akan abin da suke itibarin shi dalilin da shari'a ta yadda a iya Cire ihrami saboda shi ai tahallul. Sun tafi akan cewa babu wanda zai cire ihram ya tahallul sai wanda abokin gaba ne ya tsare shi. Amma sauran duka idan suka yi, to dole su ci gaba da zama cikin niyyansu har su hajjanta fi qadimin. Wato ba saura duka ba, mafi yawan waɗanda ake jingina ma, amma duk da haka sun tafi akan tafasil su ma. Misali, a miji zai iya hana matansa a aikin haji bayan ta shiga ihrami idan ba hajjul faribati ba ne, idan ba hajjin farilla ba ne. Misali, idan hajjin tatawu'i ne, uba zai iya hana ɗansa idan ba hajjin farilla ba ne. Haka sultan zai iya hanawa shi ma idan ba hajjin farilla ba ne. Haka ne, saboda hajjin farilla kaga wannan umarni ne na Allah, dole ne a ada'insa. Amma wanda yake ba hajjin farilla ba, na'am, za a sami wanda za su hana. Haka sauran dalilai. Amma da yawa daga dalilan da wasu mazahib kuma suke gani, kamar Hanafiya, a wajen su idda, shiga idda muhsir. Mace ta fara tafiya za ta hajji, sai mai gidanta ya rasu. To kaga sharaɗin idda kuma ta tsaya a gidanta ta yi. Saboda haka dole ta koma gida ta yi idda, ba za ta. Ana maganan wanda ya shiga ihrami, dan mutane suna kasa bambance wanda ya shiga ihrami da wanda ya kama hanya. Yes, kama hanya suna suka tara, an riga an shiga ayari, ana hanya, dama ba shakka a ci gaba da tafiya shi yafi. Amma abin da ake magana a nan gaba ɗaya fa ihrami ne. Ba wai an biya, dan da yawa zaka ji ana cewa an biya mata hajji kuma ga mai gidanta ya rasu, yanzu ya za ta yi kenan? Wannan kam ai ba abin da ta yi, kawai an biya kuɗi ne. Ko kawai an biya kuɗi ne. Biyan da shari'a take magana, irin malaman Hanafiya suke ganin cewa za ta warware a ihraminta, sauran malamai suke ganin a'a, dole ta ci gaba da aikin hajinta. Wannan ana nufin wanda ta shiga ihrami, ta riga ta yi niyya. Shi ma shiga ihramin shine yin niyya, an je miƙati an ɗauki niyya. To wanda ya yi wannan zai koma ko ba zai koma ba? To shine ake magana. Amma ba wanda aka biya mata, wanda aka biya mata haji ai ba wani abu da aka yi. Shikenan, sai a bari baɗi kuma a je inda rai da lafiya. Ala kulli halin dai al-muhsar mutumin da aka tare, kuma dai a duka wannan yana nan a cikin ayan itmamul hajji din, wa atimul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum wa ma istaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hajju mahilla. ومن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم. فإذا أمنتم. Nan ne malaman Malikiya suka dogara da shi cewa ai hasru ɗin nan a cikin abin da yake cire aminci ne ake hasru, domin gana Allah ya ce fa idza amintum wa man tamatta'a bil umrati ila al hajji wa mastaysara min al hadi wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'ati idza raja'tum tilka asharatun kamila. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. So fa idza amintum ya nuna cewan idan ba ku da aminci ne hasru yake tabbata, amma banda wannan ai duk sauran abubuwa in dai ba su shafi aminci ba, in ma ya kama kai tahallul din, kamar rashin lafiya, kamar wani uzuri, ko a wani ya tare ka wanda an gaya maka a Maka wani yana nan yana jiran ka, yana bin ka bashi, ya tsaya yana jira ka zo. Ka san tsoron biyan bashi yana iya zama uzurin har zuwa masallaci ma, ko kana tsoron mai kuɗi zai zo ya tsare ka, sai ka ɓuya a gida ka yi sallah, ko saboda kana tsoron an haɗu da shi a masallaci ba za ta yi daɗi ba. To da saboda haka duka irin waɗannan duka malamai suna kiransu hasr. Illa hasr ne da shari'a take itibari ko ba ta itibari, to wannan ne malamai suke saɓani a kai. Wa qawlihi fa in usirtum famastaysara min alhadi wa la taliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahillahu. Idan an tsare ku, to abin da ya samu na hadaya sai ku yi a nan inda aka tsare, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a shekara ta 6 bayan hijira a Hajjul Hudaybiyya, wato lokacin da aka je Hudaybiyya. Ko za ku yi haƙuri ku kashe wannan abin? Lokacin da aka je Hudaybiyya a shekara ta 6, ko? Duka dai mun san tarihin sa. Ala kulli halin, Idan aka tsare mutane, to shikenan, abin da ya samu na hadiya sai su yi, sai yayi. Wala ta'liqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Wannan kuma wani hukunci ne daban. Fa in usibtum famastaysara min al-hadi hukunci ne daban. Wala ta'liqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu magana ce daban. Wannan ga mallami husar ne, ga wanda shi ya samu ya tafi. Saboda haka ba za ka yi aski ba har sai hadaya ya isa cikin haram, watan daga hillu, ya haɗa hillu da haram. Idan ba a yi hasrin ka ba kenan, ba a tsare ka ba, ko ba a ihsarin ka ba, ba a tsare ka ba, to sai ya isa mahillahu. Ko da yake wasu suka ce mahillahu shine ana nufin ya faɗi, ya an riga an yanka shi kenan. To ko da yake dai if al wala haraj na hadisan if alam ash'ur hatta fa'altu kaza qabla kaza, lam ash'ur hatta fa'altu kaza qabla kaza, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce if al wala haraj, ya nuna dai mahillahu mafi rinjayen dai shine dai ya isa cikin haram din. Wa qala Ata al-ihsaru min kulli shay'in yahbisuhu. Qala Abu Abdullah wa hasura Ali Imran ila ayatin nisa. Ata ya ce al-ihsaru min kulli shay'in bi habsihi ko yahbisuhu. Nan yahbisuhu. Wato in aka ce tsarewa ko katangewa daga kowane abu shine a tsare shi, a hana shi isa zuwa ga abin da yake so. Al-Imam al-Bukhari ya ce wa hasuran, kamar yadda ya zo a suratu Ali Imran, yana nufin mutumin da aka katange daga iya zuwa wa mata, baya iya zuwa musu. Qala babu idza usira al-mu'tamiru. Wato wannan babin yana magana idan mai umra aka tsare shi, saboda hasru din da ihsar din da abu ɗaya ne. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf akhbarana Malik an Nafi' anna Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma hina kharaja ila Makkah mu'tamiran fil fitnati qala in sudittu anil baiti sana'tu kama sana'na ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa ahalla bi umratin min ajli anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana ahalla bi umra amal Hudaybiyah. Wato wannan kisan tana da tsawo na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar zamanin fitinan Hajjaj da yaƙansa da ya yi wa Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, da yanda aka yi ta fitina a wannan lokacin. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya shirya zai je hajji, iyalinsa a suka dinga roƙon shi cewa ya yi haƙuri. Wato yana tuna min wannan ne, ashe shine kuma irin wannan ya sudduna andal baiti wal amru mus'iju fa qultu mata as'ali taha tafattahat Masari wa abwabil muna wa utawwaju. To shi ma iyalinsa suka yi ta masa magana, yaya zai fita a wannan yanayin, ga yaƙi ake yi a Makka, wanda dai duka dai mun san abin da ya faru na fitina, wanda har ya kai wa rusa sashin ɗakin Ka'aba. A fitina ce mai girma. To Allah ya kare mu, ya ci gaba da kiyaye ɗakinsa. To Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da iyalinsa suka matsa da wannan magana, sai yake ce masu ai ba komai. In ma aka tsare ni ban samu na shiga ba, to shikenan sai in yi kamar yadda muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya zama na yi tahallul daga inda aka tsare ni ban samu na shigan ba, inda aka tsare ni shikenan ni dai na yi wajibi na. Amma dalilin haka sai yayi ihlali da umra, bai yi ihlali da hajji ba. Akan cewan ya danganta, idan ya je ya samu ana bari a yi, sai ya shigar da hajji cikin umra. Idan kuma babu hali sai ya bari sami dama ya je umra, saboda ibadan ta takaitacce ne, ba kaman ibadan hajji ba. Kuma takaitacce ne watan a yawa, kuma tana da faɗi a lokaci, so duk lokacin da ya sami dama sai ya shiga yayi in an sami sauƙi, ba kamar ibadan hajji da mutum Arafa ta wuce shi, shikenan ya rasa wannan ibadar ba. Ya ce sai ya yi ihlali da umra, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya shi ma ya yi ihlali ne da umra. حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء حدثنا جويرية عن نافع أن عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبراه أنهما كلما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ليالي نزل الجيش بابن الزبير فقال: لا يضرك ألا تحج العام وإنا نخاف أن يهال بينك وبين البيت. فقال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فهال كفار قريش دون البيت، فنهر النبي صلى الله عليه وسلم هديه وحلق رأسه، وأشهدكم أني قد أوجبت الأمرة إن شاء الله أنطلق، فإن خلي بيني وبين البيت طفت، وإن هيل بيني وبينه فعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأنا معه، فأهل بالأمرة من ذي الحليفة، ثم سار ساعة ثم قال: إنما شأنهما واحد، أشهدكم أني قد أوجبت حجة مع أمرتي، فلم يحل منهما حتى حل يوم النهر وأهدى، وكان يقول: لا يحل حتى يطوف طوافا واحدا يوم يدخل مكة. Wannan hadisin ga nan an ruwaice shi da isnadin shi daga ‘'ya'yan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar guda biyu, Ubaidullahi da Salim, suka ce, suka ba shi Nafi'u labari, Maula Abdullahi Ibn Umar ɗin, cewa sun yi magana da Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, sun roƙe shi cewa shekarun da runduna suka kai hari ga Abdullahi ibn Zubair, wato ana nufin dai rundunar Hajjaj ibn Yusuf ne. Sai suka ce mashi ba wani da abin da zai rage ka idan baka samu kayi hajji ba bana, kayi hajjin nan da yawa, so in baka je ba, ba wani abin da zai rage ka a ciki. Kuma mu muna tsoron maka ka je ka riga ka ɗauki ihrami kuma a tsare ka, a hana ka shiga, ya zama baka samu ka yi tahallul daga ihramin ka ba. Sai ya ce masu, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai kafiran Qurayshawa, yana nufin da amal Hudaybiya ne, suka shiga tsakanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shiga ɗakin Ka'aba, wato da zuwa Makka don kammala ibadan hajji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka dai mun san kissan, ya yanka hadayansa a nan wajen, kuma ya aske gashinsa sallallahu alaihi wasallam. Mun san kissan, a nan ne aka yi rabon gashin ko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka raba wa wasu nama, aka raba wa wasu gashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kuma ina shaida muku, shi Abdullahi Ibn Umar yake faɗi da iyalinsa, lallai ni na riga na yi niyyan umra, watan na ɗauki ihrami da umra, saboda haka zan tafi. Idan an bar ni, an bani dama, an ba a shiga tsakanina da ɗakin ba, to zan yi ɗawafi in yi aikin umrana. Idan kuma an shiga tsakanina da ɗakin, to zan aikata kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aikata. Ni ina tare da shi. Sai ya yi ihlali da umra daga Zulhulaifa, watan miƙatin mutanen Madina. Shi Abdullahi Ibn Umar kenan. Kuma sara sa'atan, sai ya ɗan yi tafiya, tafiya kaɗan haka, ya ɗan yi tafiya kaɗan, ya kama tafiya akan hanya, sai ya ce, a'a, la inna ma sha'anuhuma wahidun. Ai da umra da hajji da abu ɗaya ne. Saboda dai ibada ɗaya ne za a yi. Bambanci kawai tsayuwan Arafa ne da zaman Mina, amma dai ibadar ɗaya ce. To don haka kuma in za a barka kai umra, ai za a barka kai hajji. Don haka kawai bari in shigar da umra cikin hajji. Wato a nan ana nufin halaccin yuyuwan shigar da umra cikin hajji. Mun riga mun karanta waɗannan ƙa'idojin. Wato ka ɗauki wajen ihrami, ka ɗauki niyyan hajji, Umra, sai daga baya kuma ka shigar da hajji a ciki. Wato da ya zama niyyan tamattu'i kenan. Daga baya kuma sai ka mai da shi kaman kirani. Babu laifi, ko kuma kama yi niyya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya niyya, kaman yanda su Sayyidina Ali suka yi, mun karanta a baya. Falam yahilla minhuma hatta halla yawman nahri. Ushidukum anni qad awjabtu hajjatan ma umrati. Yace ina shaida muku, ku shaida na shigar da hajji cikin wannan umrar tawa. Wato umran ta zama ta koma hajji din. Wato mutum zai iya shigarwa kenan ko ba a wajen miƙati yake ba. Sharaɗin ɗaukan niyya a miƙati, ka ɗauki niyyan ɗayan waɗannan nau'o'in guda uku. Amma shigar da wata cikin wata kuma babu laifi, mutum zai iya yi ko ba a miƙati ba. Falam yahilla minhuma hatta halla yawman nahri wa ahda. Yace bai kuma fita daga cikin su ba har aka kai yawmun nahri, watan kaga ya shigar ciki kenan. Dan inda umra ne, kaga da yana yin dawafi a na umra na farko zai yi tahalluli, sai kuma a yawmu tarwiya ya ƙara ɗaukan ihrami daga cikin garin Makka. Wa ahda wa kana yaqul, kuma ya kasance yana cewa la yahillu hatta yatufa tawafan wahidan yawma yadkhulu Makka. Yana cewa ba zai yi tahalluli ba har sai yayi dawafi ɗaya ranan da ya shiga Makka, watan ya dawo daga Arafa kenan, tawaful ifada, ya shiga Makka, to in yayi tawafi a nan, to shikenan ya zama tahallulinsa kenan daga nau'in hajjin da ya ɗauka. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أقمت بهذا. Wato dai lafazin ne kawai aka ruwaici canjinsa, cewa wasu daga ‘'ya'yan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar sun ce masa da ka tsaya a nan, watan a garin Madina, saboda halin da Makka take ciki a wannan lokacin na fitina da aka da na cikin huruminta da Banu Umayya suka yi don su yaƙi Abdullahi ibn Zubair, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan sahabbai, jikan sahabbai. حدثنا محمد قال حدثنا يحيى بن صالح حدثنا معاوية بن سلام حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال قال ابن عباس رضي الله عنهما قد أوسر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجامع نساءه ونهر هديه حتى اعتمر عاما قابلا. Wato wannan hadisin daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce shi manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare shi, a mafi yawan irin waɗannan abubuwan ana yin su domin a shar'anta wa mutane ne, a nuna masu a yanda za su yi idan sun sami kansu a kowane yanayi. Dama rayuwarsa gaba ɗaya mafi yawanta a wannan iswa ɗin. Da haka aka koya mana abin da za mu yi a irin yanayi irin wannan, kamar yadda ya faru a Hudaybiya ɗin. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru da shi, sai yayi askinsa, ya zo wa iyalinsa, kuma ya yanka hadayansa. Ba ya faɗa akan ka'idan tartibi ba ne. Dama mun faɗi wawi tana ifadan mutlaqul jam'i ne, ba ta ifadan tartibi ko? Mun faɗa kwanan nan a nan a karatu a nan wajen. To ga misalin sa nan ya zo. Ya aske kansa, ya zo wa iyalinsa, kuma ya yanka hadayansa. Duk da mun sani yanka hadaya aka fara yi, sannan aka aski, aka yi aski, sannan aka zo wa iyali. Amma an faɗe su dai a kawai haka. Hatta tamara aman qabilan, har wata shekara ta zo sai ya yi umra a maimakon wannan umran a umratul qadiyya, a maimakon wannan umran a ta Hudaybiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babul ihsari fil Hajj. Wannan ana maganar ihsarul mu'tamir ne, saboda muka lura duka Mu'tamir ne, ko da yake Sayyidina Abdullahi Ibn Umar shi yayi niyya da umra, shi yasa ya shiga cikin wannan babin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isar da aka yi masa duka ya zo da niyyan umra ne ba da niyyan hajji ba, shi yasa aka kira shi isarul mu'tamir. حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم قال كان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: أليس حسبكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن حبس أحدكم عن الحج طاف بالبيت وبالصفا والمروة ثم حل من كل شيء حتى يحج عاما قابلا فيهدي أو يصوم إن لم يجد هديا. وعن عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني سالم عن ابن عمر نحوه. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Salim ɗan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, yana cewa baban shi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma yana cewa, shin bai ishi ɗayan ku ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ishi ɗayan ku ba, bata wadatar da shi yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba in aka tsare shi, wato ya zama bai sami daman yin ayyukan hajji ba? Abin da yasa ake cewa tsarewa anan, saboda ka san a yawancin tsarewan ya shafi wajen haram, bai shafi cikin haram ba. Saboda haka ko da an tsare zai iya samun dama ya je ya dawafi galiban, ba ko da yaushe ba, banda irin tsarewan da zai iya faruwa yanzu. Dan tsarewan yanzu za a tsare mutum daga shiga ƙasan ne gaba ɗaya. An Alhaji tafa bil baiti wa bis safa wal marwati, idan haka ya faru da shi kenan sai ya dawafi ya sa'ai. Thumma halla min kulli shay'in hatta yahujja aman qabilan, sannan ya fita daga komai, amma sai ya biya wannan hajjin a shekara mai zuwa. Idan a ihsar ɗin da wani dalili ne ba yaƙi ba, ba abokin gaba ne ya tsare shi ba, to shikenan zai zama wannan hajjin yana kan shi, dole sai ya yi qada'insa, saboda kamar yadda muka ce wannan wa'atimul hajja wal umrata lillah din, kuma ya riga ya yi niyya, to dole ne ya cika shi a shekara mai zuwa. Fa yuhdi, da ya hadaya, au yasumu in lam yajid hadiyan, ko kuma ya azumi idan bai sami abin da zai hadaya da shi. Wa an Abdullahi akhbarana Ma'marun an az-Zuhri qala haddathani Salim. Wato wannan lafuzan ne an roice shi ta wata hanya daga Yunus, Abdullahi akhbarana Yunus, wani riwaya Abdullahi akhbarana Ma'mar, daga Zuhri daga Salim, kamar yadda yake a sauran riwayoyin an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Ina ganin za mu tsaya haka nan insha Allah, mu bar abin da ya rage zuwa sati mai zuwa in Allah ya raya mu ya nuna mana. Sai mu bar lokacin mai ɗan faɗi don tambayoyi. Na'am. Amin. Sai na ce mene? Na'am. Cewa ya je ya ci shi da iyalinsa ba? Hususiya ce, ba ya nufin cewa yanzu kai ma zaka ce waqi'atu ayn ne, hadithatu ayn ne. Ba ya nufin cewa yanzu kai ma idan mutum ya zo ka ce mashi in ba zai iya ba ya je ya ci, ko in aka ba shi kuɗin abin da zai yi kafaran da shi ba ya da kuɗi a gida ka ce a ya je ya ci shi da iyalinsa. Ina dole ya ciyar. Dole ya ciyar.
Me kawo wannan magana wajen karatu? A'a, wannan magana ba da alaka. Ba da alaka. A'a, ba da alaka wannan. Na'am. Sai dai kana da tambaya ƙarƙashin wannan, ka yi tambayan da ya shafi karatu wanda bai shafi shakhsiya ba. Wa alaikum salam. Sai ya? A'a, bai halatta ba. Dan me za su biya shi kuɗin da ya wuce kuɗin da ya bayar? A'a, gaskiya sai dai su mayar masa da kuɗinsa. Amma bai halatta ba, ya da haƙƙi, dan in ya ce sai dai ku biya ni kuɗi kaza, to yanzu cinikin alade yake yi. Ko wato ai bai halatta ba, bayyanannen abu ne wannan. Amma ya ce a dawo masa da kuɗinsa, to yanzu ya yi istirdadin abin da ya bayar ne, ba ciniki aka yi ba. Ba wani abu nashi ne ya sayar ba. Ko ba haka ba? So da sosai da gaske. Idan a ganin wanda suke ganin cewa za a iya fask ba, sai ya mai da sauran kuɗin ragowa ya halattar mashi. Amma a ganin wanda suke ganin asalin cinikin ma batil ne gaba ɗaya, abin bai yi ba ne, ba magana ya mai da sauran kuɗi, sai dai ya mai da kuɗi duka, sai kuma ya dawo ya karɓi haƙƙinsa. Ka san wannan yana cikin bambancin fasad da butlan. Idan abu malaman fiqhu masu bambantawa, ba duka fuqaha ne ke bambantawa ba. Idan abu fasid ne, to zai yiwu gyara ya shige shi. Shine irin wannan gyaran sai a dawo da ragowar kuɗi, sai a riƙe ragowa, kaga wannan saboda fasad ne mu'amalar. Amma shi cinikin alade asalin shi batil ne. Saboda haka idan har haka ne, to ba maganan cewa dawo da ragowa riƙe kaza, mu'amalar ce ba ta yi ba gaba ɗaya, dole ya mayar musu da kuɗi, dan ba sai an yi ɓata cinikin gaba ɗaya. To sannan su kuma sai su yi masa irtidadin kuɗinsa, wata sabuwar mu'amala ce. Na. Alaikum salam. Sai su yi masa raddi ba istirdad ba, shine zai yi istirdad. Na'am. Da matan mene? Ummu waladin tana da gado ne? Ita gadon ta ‘yancinta ne ai. Ita ta gaji kanta ne kawai. Ko ba haka ba? Ita ba ta da gado. Oh, ko jiya da na faɗa ‘ya'ya ne muke magana suna da gado ai ba uwa ba. Dan ce za su gaji babansu? A to ai bayyananne ne, baba ne za a gada ai ba. ‘Ya'ya ne muke magana a nan. Su kan mata ummu walad me haɗa ta da gado? Ita ‘yancinta ta gada ai. Ko ba haka ba? Ok, na faɗi maganan da zai iskali hala jiya. Ina nufin ‘ya'ya ne ba. Na. Wa alaikum salam. Ba na ji akan makalla. Game da maganan? Na'am. Insha Allah hajjinta yayi, ba dai cikin rufka saliha ne, rufka amina ne ko muharramai ta tafi ba? To ai hajjinta in Allah da illa dai ta saba wa Allah fitan da ta yi. Ko ba haka ba? Ta saba wa Allah da fitan da ta yi, amma ba za mu iya cewa hajjinta bai ba, hajjinta yayi, sai dai fitan ne laifi ne.
Ai ba su da alaƙa, abubuwa biyu ne daban-daban. Abubuwa biyu ne daban-daban. Na tuna wata mas'ala ce wadda ta wahalar da malaman usul. Al-khariju min maksubin. Ya yi kama da wannan maganar da kai. Wato, mutumin da ya ƙwace wuri, ya ƙwace fili, ya shiga, ko ya ƙwace gida ya shiga, sai ya tuba zai mayar ma mai gidan gidansa. To lokacin da yake fitowa daga gidan, menene hukuncinsa abin da yake aikatawa? Wannan matsalar ta wahalar da malamai ƙwarai da gaske, ke da yadda kake zato. Lokacin da yake fitowa, shin abin da yake yi biyayya ne ga Allah? Yana cikin fitowa gidan ko saƙo ne ga Allah, ko ba ya da hukunci? Ban san ko an fahimta ba. To shine shigen wannan. Ita tana cikin idda ta fita ta je hajji. Fitanta cikin idda ta je hajji laifi ne. To amma ibadanta na hajji kuma magana ce daban. Ba su da alaƙa a kan wakalla. Ba su da alaƙa, sai dai ta nemi gafaran Allah kawai. Na'am akramakallah. Gaskiya ne, gaskiya ne, malamai sun ta maganganu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka a babin wato a ciyar da waɗanda ake tare da su, wanda aka zo tare da su a babin ibadan ciyarwa ɗin kawai. Amma ba wai wata ibada ce take ta'alluki da umra in an yi sai an yi yanka ba. Wa alaikum salam. Bai kyauta ba. Ya ɓuya a gida wata 2 yana ibada, to da ya je kasuwa ya ibada ya tara kuɗi ya biya bashi. Ya ibadan kasuwanci. Na? Za a kama shi ya fita. Na gane. To gaskiya malamai sun ce in ka ɓuyan ma masu bashi saboda tsoron a kama ka ba kai laifi ba. Wa alaikum salam. Bayan ɗaukan ihrami. Amma in ka lura a bayan ɗaukan ihrami ai shine hajji. Daga lokacin da ka fita daga hajji wannan kuma daban ne. To amma arrafafu idan yana nufin mu'amala da iyali, to kaga yana halatta har zuwa lokacin da za a ɗauki ihrami. Amma alfusuq wal jidal ai ba a son sa a kowane lokaci, sai dai a lokacin hajji suna hanin yana ƙara tsananta. An fahimta. Haka ne.
Idan a wannan tsakanin yana zargin akwai abin da mutum zai iya ya ɓata masa aiki, ajiye wannan ihramin da ya yi.
Ba abin da za a iya ɓata hajji a wannan tsakanin. Ai ba cikin hajji yake ba balle wani abu ya ɓata mishi. Sai dai ya yi saɓon Allah ko ya kaza, amma ba maganan ɓata hajji. Ina fata an fahimta. Ba maganan ɓata hajji, domin ai ba cikin hajjin yake ba. Wannan tsakanin bonus ne. Sai dai baya nufin in an yi saɓo ba saɓo ba ne, in an yi saɓo saɓo ne, amma bai da alaƙa da ibadan hajji. Na'am. Oh, to, bismillah. Bara ba wancan. Muna da lokaci. Wa alaikum salam. Na'am. Haramun ne. Haramun ne. Wato duk wani abu na ai Abin da ake so kawai gare ka daga lokacin da ake sallan khutba shine ka saurara, ka saurari liman. Shi kuma maganar tahiyatul masjid, kamar yadda ka sani, matsalar saɓani ce. Duk wata mu'amala ba da liman ɗin ba, wato ba istijaba ce ga liman shi mai huɗuban in ya ce maka kaza, ka amsa masa, misali a babin umarninsa, ko kuma abin da ya zama dole dole ka yi, to gaskiya haramun ne. Wanda ya zama daga cikin munanan al'adun mutane, har firan ma suna yi, da chatting da fira duk hukuncin su ɗaya ne. Da duba wayan ma ko baka yi chatting ba, duk ba su da bambanci a hukunci. In dai ba zikiri kake duba, karatun Qur'ani ne ko sauransu ba. To ko karatun Qur'ani ne bai halatta ba ka duba a wannan lokacin. Ibadan da ake so kai kawai shine sauraron liman yana khutba. Ina fata an fahimta. Na'am. To wannan sharakatu tawkil nau'in sharika ne, nau'i ne na haɗaka. Nau'i ne na haɗaka da malamai suke ganin ya fita daga cikin sayar da abin da baka da shi. Idan shi ne abin ya yarje maka, idan kwastoma ya zo, ka yi ciniki da shi, maybe ya ɗan baka ɗan iyaka, cewan ka yi ciniki da shi da bai wuce kaza ba, sai ka zo kai kuma ka karɓa, ka siyar mashi, ka sami abin da za ka samu. Amma bai halatta ka yi ciniki da shi, ka zo kuma ka yi ciniki da mai sayarwa ba. Sai dai ya zama akwai wani farashi da mai sayarwa ya aje, kai kuma ka yi ciniki da kwastoma, sai ka zo ka ɗauki abin akan wannan farashin, sai ka biya mai kaya kayansa, ka ɗauki riban. Amma ciniki biyu daban-daban, ka yi ciniki da wancan, ka zo ka yi ciniki da wannan, to ya zama ka sayar da abin da baka da shi. Amma ya ce, okay, to ga wannan abin ina sayar da shi naira 10 10, ba laifi na yarje maka, in kwastoma ya zo ka yi ciniki da shi, duk yanda ka samu difference ɗin naka ne, ko in difference ya kai kaza za mu raba, in bai kai kaza ba naka ne, to ba komai. An fahimta? Na? To, bismillah.
Ɓangaren waɗanda da aka zo za a yi sallar idi, sai aka ce za a iya samun matsala ba da
Da biyan.
So sai kuma suka zo suka shiga har abin da ya faru ya faru. A irin wannan.
To, ai ba wannan ba ma, ai abin da bai kai wannan ba ma. Idan hajjin kansa abin da aka yi umarni da a cika shi dole, an ce kar ku yi in sai da aminci, balle fita idi? Ai fita idi a wani waje mu'ayyan, ko ruwan sama ma zai hana, ko iska mai ƙarfi ma zai hana, ko ba haka ba? Ai.
Shi a je wani waje mu'ayyan a yi idi sunna ne. Idan ba a sami hali sai a yi a masallaci a cikin gari. Idan ma ba hali gaba ɗaya sai a haƙura da idin. Ina fata an fahimce ni. Balle har a je inda ake zaton zargin faruwan wani haɗari, ba dalili ai. Ba dalili. Wannan kawai wani zafin kai ne wanda addini bai koyar da shi ba. Wani zafin kai ne wanda ga corona ma hukuma ta dakatar. Akwai zafin kan da ba da wani asali a addini. Na'am. Kuma mutane suna kasa bambance watan asalolan da za a iya ba da rayuwa don shi, da abin da a'a wannan ba zai raba komai ba, a bar shi in ba hali. Ina fata an gane. To mutane ba su bambancewa, sai ai umarnin Allah ne, umarnin Allah kala kala ne. Na'am. Ba na jin ka. Ya yi mana, ai da ma matsalan saɓani mun faɗa mazhaban Hanafiya ne ai. Ya yi hajjinta ya yi sosai, Allah ya karɓa. Alaikum salam. Ba na ji. Na. Ta kammala hajjinta ya fi. Ta kammala hajjinta ya fi. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, wannan tambayar taka na amsa ta babu iyaka. Amma juz'iyar da ka ƙara akan abin da ban saba magana a kai ba, shine kalmar lalura da ka kawo a ciki. Cewa shi bai da lafiya. Ta ai ita rashin lafiya lalura ce. Rashin lafiya lalura ce, hukuncin lalura kuma shi gaba ɗaya hukuncinsa daban ne. Amma dai tuqaddaru bi qadriha. Amma ita lalura ai tana halatta abin da yake ma haram gaba ɗaya kai tsaye a ba shi ne ake cewa ad-daruratu tubihul mahzurat ba. Tana ba tana halattawa ba, tana bari a yi, tana ibahan shi. Kasan halattawa daban, ibaha daban. To lalura wani abu daban ne, amma ka san mutane ba san abin da ake nufi da ad-daruratu shar'iyya da ad-daruratu lughawiyya ba. Yasa wani lokaci na yi magana akan lalura ya tayar da surutu ƙwarai da gaske, saboda ba san me ake nufi da darura ba. Ita shari'a tana da yadda take kiyaye abubuwa. Irin idan ya zama sai an yi kaza, in ba a yi ba za a halaka. To a mafi yawan abubuwa shari'a tana bari a yi din dan a tsirar da rayuwa. Ka fahimta? Ba ga kalman kafirci an yarda ka kai nutsukinsa ba idan ya zama kana tsoron halaka ne a lokacin? So matsaloli ne dai masu yawa. So ala kulli halin tashabbusi da riba babu kyau. Cin interest na banki haramun ne. A halin lalura matsala ce daban.
Matsala ce daban mai zaman kanta. Illa malamai ne za su gaya maka ya an kai laluran ko ba a kai ba. To sannan mecece laluran? Laluran ma akwai hajat ma. Hajat wato sannan akwai alhajatul ammatu, akwai alhajatul khassatu. A wajen malamai babu laifi ƙasa ta yi rancen kuɗi mai ruwa don ta siyo makamin da za ta kare kanta da shi, ko don ta yi hanyoyi ga talakawan ƙasa, ko don ta gina asibitoci da talakawa za su amfana da shi. Wannan sunan shi alhajatul amma, ba alhajatul khassa ba. Ba haja ce ta mutum ɗaya, kaga ba lalura ba ne. Sayan makami ba lalura ba ne, yin titi ba lalura ba ne, yin asibiti ba lalura ba ne, amma haja ce ta gaba ɗaya, buƙata ce ta gaba ɗaya. To wannan buƙata ta gaba ɗayan za ta iya bari ma ita kanta a yi irin wannan, balle kuma larura. Saboda haka ad-daruratul khassa tana da hukuncinta, ad-daruratul amma tana da hukuncinta, alhajatul khassa tana da hukuncinta, alhajatul amma tana da hukuncinta. Zan baka misalin alhajatul khassa. Kana zaune a Abuja, kana biyan gidan haya, ga mortgage ana yi bankuna, in ka karɓi gidan akwai ruwa a ciki. Wannan sunan shi alhajatul khassa. Alhajatul khassa. To shin wannan hajar za a sa ta a matsayin lalura ko ba za a sa ta ba? Wasu ɗaiɗaikun malamai suna ganin za a iya sawa. Musamman, to akwai maganar da ba zan iya yi ana ɗauka ba. Amma dai wato in ya zama al'ummar musulmi, wannan abin zai iya jawo rauni, rashin shi zai iya jawo rauni ga al'umma a matsayinta na al'umma. Wato akwai bayanai da ina ta yi, amma ina ganin ban sami hikimar in yi bayanin yadda za a gane ba, ko kuma har yanzu jama'a ba su gane abin da nake magana a kai ba. Wato ita shari'a yadda take, akwai maslahan ɗaiɗaiku, akwai maslahan duka, maslahan dukanmu. Da yawa daga abubuwa maslahan ɗaiɗaiku suna kaiwa ga maslahan duka. Yanzu al'ummar musulmi, ka ɗauki Najeriya, halin da suke ciki, maslahan dukansu yana cikin garari. Kamar yanzu misali ne, sai ka zo ka ce ba za a yi aikin banki ba, musulmi ba zai je aikin banki ba, irin bankunan da ke mu'amala da ruwa. Saboda yana mu'amala da riba, kuɗinsu riba ne, haramun ne. Wannan fatawan, in ba dan ina tsoron girman mutuncin malaman da ke wannan fatawan, da na ce ƙauyanci ne. Ka gane? Da ba din ganin yadda nake ganin girman wasu daga malaman da suke irin wannan fatawan ba, kuma na san ba ƙauyawan ba ne, da na ce wannan fatawar ƙauyanci ne. To amma alal aƙal akwai ƙarancin fikihu a ciki. Sun kalli individual, ba su kalli al'umma ba. To shi kenan sai musulmai duk su withdrawing, sai su bar tattalin arzikinsu da arzikinsu a hannun wasu. Su za su yi determining fate ɗinsu da rayuwansu a babin tattalin arziki. Ban san ko an fahimta ba. To, kaga nan ana magana ne, maganar da nake yi yanzu ta biyun nan, magana ce ta maslahar al'umma, ba maslahar ka kai as an individual. Wai ya halatta maka ko bai halatta maka ba. Na'am, kai bai halatta maka ba, amma kare maslahan al'umma kuma wata darura ta al'umma ta tilasta ka yin wannan abin. Ina fatan ka fahimta. Wannan fatawan na kurakurai ba za su rasa alaƙa da raunin al'umman musulmi a janibin tattalin arziki a ƙasanmu ba. Wannan kurakuran fatawoyin da ya haifar da musulmai suka yi ta withdrawing daga waɗannan institutions ɗin da abubuwa da yawa da suke faruwa, zai yiwu suna da alaƙa da raunin al'umman musulmi a wasu ɓangarora na rayuwa, wanda kaga kuma babu hikima a ciki. Da shi kenan sai gwamnati ta zo tana da mortgage, tana da gidaje za ta bayar da sauransu, amma kila akwai ɗan interest a ciki. Sai malam kawai yana zaune, yana da gidan kansa, yana da komai nashi, kawai ko ma bai da shin dai ko yana da shin, sai ya ma mutane fatawa gaba ɗaya al'ummar musulmi kar ku karɓa. A'a, me yake so ya faɗi ne? Me yake son faɗi? Haka ne, A matsayinka na fard bai halatta ba, amma ba ka kallon implication ɗin wannan fatawan ga al'umma? To kaga wannan janibin da yawa daga masu fatawa ba su kallon shi. Menene implication ɗin fatawan da kake yi a kiyan ɗin al'umma a matsayinsu na al'umma, cikin rauninsu ko ƙarfinsu? Ka fahimce ni? Wasu maganganu duk na sassarƙe su saboda yanayin dole ya zo min dole a haka. Wa alaikum salam. A'a, yanka yana halatta, lokacin shi shine bayan idi. Bayan gabatar da sallan idi sannan a zo a yi yanka. Wannan shine lokacin shi. Idan aka yi yanka kafin idi, da yawa daga malamai suna ganin cewa kawai an dai yanka nama a ci, Allah ya bada lada. Za dai a ci nama a ci daɗi, amma ba ibadar udhiya aka yi ba. Za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mafi kyau shine a ƙaddamar da sallah tukuna sannan a ƙaddamar da yanka. Sayyidina Uthman ya taɓa canzawa. Wasu suka ce Sayyidina Uthman, wasu suka ce saɓaninsa. To amma dai daga baya abin da Asali ya istikrari a kai shine wannan, a kaddamar da sallah, sannan a kaddamar da khutba, sannan yanka. Na. Ba na jin ka. Ba na ji. Wannan ba dan ni aka baka shi ba, don masu ɗauka ne. Akan mene? Maganar gado, matsalar gado. To ina ji. Yanzu ina ji mutum uku ne suke da gado. Wallahi ban ji shi ba, Allah wanda ya ji ya ɗaga murya ya faɗa abin da ya faɗa. Shi kenan wani ya faɗi kawai bas. Mutum uku kuma ya ce maza biyu mata biyu, mutum huɗu. To, na ji. Maza biyu sun rasu mene? A sun gamsu a sayar da gadon. Ai, matsalan gado ba matsalan wai gamsuwa a sayar ko rashin gamsuwa a sayar ba ne. An yi ma abu kuɗi, sai ɗaya yana da kuɗi, ita bata gamsu ta za ta a sayar ba, amma tana da kuɗin da za ta biya sauran, shi kenan sai ta biya su ta ɗauki kayan. To ai bai taso ba ta ce ba ta yi shi kuma bata gamsu a saida, me take nufi? A yanka a bata nata? To ai idan zai yanku shi kenan, amma idan yankawan zai haifar da wato na ƙasa cikin abin da ba zai yanku ba ne, ai ba inda za a yi, dole sai a sayar. Ya danganta da abin da ake nufi da value. Ya danganta. Misali kamfani ne akwai kayayyakin injuna da sauransu a ciki. Idan aka raba shi kaga zai lalace. Amma gida ne, gidan nan za a iya yanka shi a fitarwa kowa da ɓarayinsa. Babu laifi a yanka a fitarwa kowa da ɓangarensa idan zai fito. A'a, to in ba zai yiwu ba, wannan duka alƙali ne ya sani. Idan alƙali ya ga cewa ba zai yiwu ya rabu ba, shikenan sai a siyar a ba kowa dukiyansa, ko kuma in tana so ta nemo kuɗi ta ba waɗannan ragowa ɗin. Amma idan abin da zai rabu ne sai a raba a bata haƙƙinta. Wannan bayyananne ne. Na'am. To bismillah. Duk na sani, gara kai sauri saboda minti 1 muke da shi ga sallah. Na'am? Eto. Wato wannan matsalar matsala ce ta tsari. A shari'ance ba za ka ce da laifi ba, amma a tsarin gudanarwa bai kamata ko mutum ya fatawa da halaccin haka ba. Kamar bai da bambanci da matsalan sa ihrami a shiga a dawafi a sanul mafaf. Kaga matsala ce da bai kamata ka zo a fili kana cewa ya halatta ko kaza da sauransu ba, saboda za ka haifar da fauda cikin tsari. An fahimce ni. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.